Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka gan mu a filin festival wanda ake buga wasanni. To alhamdulillahi mun kammala wannan wasanni a filin festival, kuma yanzu gashi nan mun taso hanya mun shigo cikin wannan gari na Benin. Saboda haka a yanzu a wannan lokaci muna garin Benin, kuma mun shigo cikin wannan Benin, akwai wasanni wanda aka tanada, shine ya kama wannan gida wanda za a kaddamar da shi. A yanzu gani ga Sunusi na Arewa. Kowa ya riga ya san Sunusi na Arewa, muna tare da shi a wannan gida, kuma shine mai wannan gida, gidan dambe na garin Benin. Sunusi, na ji wani labarin wasa wanda za a kaddamar, shi ya kai ya kano wannan gari na Benin, kamar dan yalan Arewa da na an ce za a sa masa dambar shi da hagon na Dutsen Mari, shagon na Dutsen Mari. Bayan an ce dai ajiya ya bige shi bayan kallo, yau kuma na an ce za ku maimaita a bashi fansa. Sunusi, me za ka gaya yan kallo musamman na jihar na garin Benin?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan kallo na garin Benin, ba abinda za mu ce maku sai dai muna godiya, muna godiya kuma muna ƙara godiya a bisa haɗin kai da kuke bamu na yau da kullum akan wannan hulɗa tamu ta wasan gargajiya. To muna ƙara godiya, don haka mu kuma mun ɗau azuma, insha Allahu muna so mu faranta maku rai akan wannan wasa wanda muke so mu sa tsakanin ɗan yalon Arewa da shi da Bahagon na Dutsen Mari. Muna so mu sa, saboda jiya an yi wasan. To amma an yi wasan jiya ba 'yan kallo. To shine muke so mu sa wasan. Shi ɗan yalo ya bada fansa.
Wato shine za ku mai da wasan?
Yawa, za mu mai da wasan. Shine muka sa ₦100,000.
Aka sa musu 100,000. To Sunusi, duba da cewa ga baki ɗaya an taso daga festival, 'yan dambe da yawa wanda suka taso a mota. Wani albishir za ka yi wa musamman mutane na wannan garin, wato 'yan dambe da za su zo su tattaru a cikin wannan gida na garin Benin?
Insha Allahu daga dai yau zuwa gobe, tun daga jiya dai muka fara samun bakin 'yan damba daga Delta. To insha Allahu daga yau zuwa gobe in Allah ya so ya yadda muna nan tare da bakin 'yan dambe kamar su Dogo Mai Takwasara, su Dogon Sani, su Bahagon Zayyanu, su wannan Shagon Yalo Dan Suru. To insha Allahu muna sa ran in Allah ya so ya yadda daga yau zuwa gobe duk za su hallara wannan garin.
Gaskiya ne.
In Allah ya so ya
To masu kallon mu dai, ku bari a baku labarin wani shahararren wasa wanda za a sa wa aka sa wa wannan yaron dan yalan Arewa. Wato yaro ne wanda yake tashi a wannan lokaci. Kun ga da irin barnar da yake da kuma kare jini biri jini da suke da manyan 'yan dambe. Kun ga kamar yadda suke da Bahagon Mai Takwasara, kare jini biri jini a jihar Katsina wanda muka kawo muku. To yanzu saboda kwazon yaron da damban sa yasa har na tako na shigo wannan gari na garin Benin. Kuma insha Allah rabbi za mu kawo muku wasannin da za a haska a cikin wannan gida a yau yau ɗin nan in Allah ya so yadda zuwa gobe Lahadi in Allah da za a yi wannan wasa. Kuma in Allah yadda masu kallo ku biyo muku kallo wannan wasanni a wannan gari na Benin. Masu Sunusi, godiya muke da wannan talla da aka yi wa musamman mazauna wannan gari na garin Benin wanda za su shigo su kallo wannan wasa.
Yawwa, insha Allahu 'yan damba za su zo, kuma in Allah ya so yadda su 'yan kallo albishir din da zan masu sai dai in ƙara cewa to in Allah ya so yadda dama muna bakin ƙoƙarin mu, amma mun canza fa. Mun canza kamar yadda suka san mu da can. To mun canza, in Allah ya so yadda za mu kawo masu 'yan dambe shahararru waɗanda ake ji da su. In Allah ya so ya yadda za mu kawo masu kowane lokaci, insha Allah za mu rinka kawo masu.
Gaskiya ne. To a wannan lokaci dai kuna jin mu da Sunusi na Arewa, kuma in Allah ya so ya yarda muna ƙara gaya muku cewa ni kaina jin wannan shahararrun wasa da za a yi a wannan gida shine ya ɗauko da ni tun daga garin Kano da muka zo festival, kuma daga festival na shigo cikin wannan gari na Benin. Kuma in Allah da ina wannan gida na garin Benin har zuwa nan da wani lokaci. Bayan haka kuma ku ci gaba da biyo masu kallon, insha Allah rabi za ku ga wainar da za a toya a cikin wannan gida yau in Allah da za mu kawo muku insha Allah. Sunusi, mun gode.
To yayi kyau, na gode ƙwarai.
To alhamdulillah dai muna ƙara gaya muku masu kallo, ni Musbahu Kano YouTube, Allah ya kano wannan gari na garin a wato Mina Sakwara zo nan a wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo ina cikin filin gidan damben nan saboda ga ma Mamuda Kano ma shi ma ya fara waƙe a cikin wannan gida, kuma akwai 'yan dambe wanda suka zo da yawa. Yanzu ma ga Sakwara nan shi ma za ku gani da shi a wannan lokaci. Wanda Sakwara na Habu shi ma muna tare da shi a wannan lokaci. Ga Sakwara na Habu a wannan lokaci. Sakwara na Habu, kwana biyu ban ganka ba, shi ka zo wannan gari na garin Benin ka buya.
To ko mazan ne suka koro ka ne?
Ina ba wani. Assalamu alaikum iyayen gidajen gidan kudu da arewa da kudu ma, ina makuwa fatan alkhairi.
Na'am.
Ina makuwa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma don wani masoyanmu da mai ƙaunar mu ina gaishe shi. Ina gaishe su da masoyanmu da dama. Kamar su Riba da Huntuwa, su mai gida Bello mai J5, su irin mai gida Burema Lolo, da ina kai masu fatan alkhairi da sauran iyayen gidaje na da ban riƙe sunansu ba.
To Sakwara, Sakwara, yanzu ga ka a garin Benin, kuma na ga yadda ake ƙoƙarin haɗa wasanni a cikin wannan gari na Benin, manyan wasanni. Ko Sakwara cewa ya san da su Dogo Mai Takwasara ga su suna hanya sun ƙaraso wannan gida. Ya Sakwara, wani tanadi kawai damban da za a buga a wannan gida?
Ba damuwa ba ne wannan tanadi, ya san Allah da izinin lashi. Ka san ita rayuwar duniya, kowa da irin abin da ya dogara da shi game da sana'ar shi. Ni ba wanda na dogara da shi irin Allah da ya halicce mu da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni suna riga kawai na ban mazabi, su ne za su zaɓi mu abin da ya zama alkhairi. Ka san komai Allah da zuciya yake amfani, ba da wani abu. Kuma su ne nake jagora su tunda na zo garin Benin, kuma ina farin ciki kamar yadda na ga iyayen gidaje na sun goya man goyon baya, har ana so a ga waduwa ta, kuma har yanzu sai dai in buge tunda na zo, ko ba haka ba ne ba. Kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina ma Allah godiya, kuma ina ma mama na godiya sosai a da suke wanda.
To masu kallon mu da kun gani da Sakwara na Abu a wannan gida na garin Benin. Bayan haka kuma muna gaya muku cewa saboda ga su Dogo Mai Takwasara nan su ma suna towa, saboda haka za a zo a yi cin kunama kwaɗo a wannan gida. Kuma muna gaya muku in Allah da ku biyo mu, duk za ku ga wainar da za a toya a cikin wannan gida insha Allah. Ku biyo mu. To Sakwara, mun gode, muna nan tare da kai, kuma za mu ga abin da za ka turawa masoyanka na guri-guri wanda za su gani a wannan gida wanda za ka yi.
Ba wani abu, na gode.
Kana ta gadan ba hagu sanin kurna. Ga gada da kuna malam mace maza ba hagu. Nice kwanan ɗari hamsin da hakin da karabno. Ɗan ƙarami na. Sai ba gode makara. Hayya. Mu dai mu kaɗa domin saba. Sai dai mu kiɗa. Ku bari dai mu kiɗa shi a aikin. A yaro ya san bahagon sanin kurna, babba ya san bahagon sanin kurna. Na duna tun kana ƙaraminka, wanda da ka gama da kudawan yaƙi. Shekara 7 da suka furce, damben ku yi silmani da